Ma'ana akwai wasu waɗanda ainihin domin azumin ba ga kowa yake ainihin wato zama ainihin wato wajibi ba, saboda ainihin wato larura ko kuma ainihin hukunci da zai canza daga wani zuwa ga ainihin wato wani. An fahimta? To amma malamai suka ce sun yi ijma'i akan cewa azumi ne na farko yana wajabta ainihin ga dukkan musulmi. Annahu yajibu ala al-muslim al-aqil al-baligh as-sahih al-muqim. Duk musulmi wanda yake ainihin wato baligi, mai hankali, sannan mai ƙoshin lafiya ba mara lafiya ba, kuma mazaunin gida ba yana kan tafiya ba, to wannan azumi ya zama wajibi a gare shi. Amma mace kuma za a ƙara da cewa an takuna tahira min al-haid wan nifas. Ita ma mace ta zanto ainihin baliga mai hankali, sannan tana zaman gida ba tana kan tafiya ba, da ƙoshin lafiyarta, sannan kuma tana cikin tsarki game da ainihin al'ada ko kuma ainihin biki. To wannan azumi ya zama ainihin wato wajibi a gare ta. Sun ka waɗannan sifofin ne saboda suna cewa wala siyama ala kafirin wala majnuni, domin ba azumi ga ainihin kafiri. Tunda shi tashin farko ne ba ana so ya yi azumi, a ana so ya musulunta ma tukunna. To haka wata in ya kama ba maganar kafiri ake ba, haka kafiri bai cikin da'ira da azumi. Sannan kuma ko da musulmin ne ma idan to aqil ba majnun ba, ma'ana mai hankali kenan. Domin mara hankali a ibada bai zama wajibi a kansa ba. Haka nan wala sabiyin, kuma ko da mai hankali ne, musulmi ne, ya zanto ba yaro ne kankani ba wanda bai balaga ba, domin wanda bai balaga ba shi ma ba a masa lissafin ibada. Sannan kuma ko da musulmi ne, mai hankali ne, balagagge ne, mazaunin gida ne, ya zanto ba mara lafiya ba. Wala maridi, in mara lafiya ne haka shi mai yin azumi bai zama wajibi gare shi ba saboda larurar rashin lafiya. Haka nan wala musafir, matafiyi shi ma duk lafiyarsa bai zama wajibi ya azumi ba saboda yana halin tafiya. Na'am. Da dai sauran suka ce wala shaykhun kabir, haka nan hatta dattijo wanda ya manyanta, tsoho da ya manyanta, shi ma azumi bai zama wajibi a kansa ba. Wala hamil, da kuma ainihin wato mai juna biyu, ita ma yin azumi bai zama wajibi a gare ta ba. Wala murdi'un, da kuma ainihin wato mai shayarwa. Duk waɗannan mutane azumi bai zama wajibi a gare su ba. Waɗannan da aka lissafa, a wasu daga cikinsu ainihin wato gabaki ɗaya babu azumin ne a kansu, gabaki ɗaya ba su yi azumi ba, kamar misali kafiri ko kuma mahaukaci, kaga wannan gabaki ɗaya azumi ma babu shi a kansu. Amma wasu kuma ana buƙatar ainihin wato a koya musu yin azumin, ma'ana a saba musu yin azumi, haka man ƙananan yara kenan wanda musu balaga ba kenan. An fahimta? To haka iyaye su koya musu don su ainihin su saba da yin azumi kafin su kai munzalin da zai zama wajibi a gare su. Wasu kuma daga cikin waɗanda muka lissafa su, yana wajaba a gare su su ainihin wato sauƙi azumi, su sauƙi azumi, sannan kuma su biya azumin daga baya. Wajibi ne su sauƙi, ba su yi azumi a lokacin Ramadana ba, amma daga baya za su biya azumin da suka sha. Wasu kuma a'a, za a rangwanta musu ne wajen ainihin sauƙi azumi, amma ba sai sun rama ba, iyaka kawai za su ainihin ciyar ne. Kaga hukunci yana bambanta a nan. Saboda haka shi Ramadana ba hukuncin gabaki da yake zama bai ɗaya daga ainihin ga musulmi ba, ana nan aji aji. An fahimta? To na farko dai mu duba mu gani, man yurakhasu lahum fil fitr wa tajibu alaihim al fidya, su wane ne wanda aka yadda a rangwanta musu su ainihin wato ba sai sun ɗau azumi ba, Ramadana ya tsaya amma ba za su yi azumi ba, sai dai kawai wajibi ne a kansu ciyarwa. Akwai wannan ainihin nau'i, su azumi bai zama wajibi a kansu ba, amma ciyarwa ne yake ainihin wato wajabta a gare su. To irin waɗannan mutanen su ne malamai suka ce yurakhasul fitru lishaykh kabir, ana rangwantawa ne ga ainihin shan azumi ga dattijon da ya manyanta.
Shi ba dole sai ya ainihin ya ɗau azumi ba, an rangwanta masa ya sha azumi. Wal mar'atul ajuz, haka nan kuma tsohuwa, ita ma an rangwanta mata ta sha azumi. Wal marid alladhi la yurja bur'uhu, da kuma mara lafiya wanda ba a sa ran zai warke. A tajriba, idan ciwo kaza ya kama mai shi, to an san kawai galibi dai 99 cikin 100 an san ba mai warkewa ba ne, sai dai mai shi ta fama da shi. To haka irin wannan mutum ba za a ce ya sha azumi nan gaba ya biya ba, tunda ba shi da lokacin biya ne. An fahimta? To shi ma an rangwata masa ya sha azumi, iyaka dai kawai ya ainihin wato ciyar. Waɗannan gabaki ɗayansu za a rangwata musu su sha azumi idan azumin yana ainihin wahal da su. Shi ne iza kana siyamu yujhiduhum, idan azumin na ba su wahala, da tsoho ɗin da tsohuwa da mara lafiyar da ba a sa ran zai warke. Shi in ko da ana sa ran ba zai warke ba, amma in har zai iya yin azumi, to babu laifi zai azuminsa. Sai dai in azumin na wahal da shi, kawai sai aji azumi, ita shan azumi, iyaka ya dinga ciyarwa. Haka nan shi tsoho ko tsohuwa su ma haka, idan suna shan wahala da yawa, ya sa aji azumi, ya su dinga ainihin ciyarwa kuma su sha azumi ne. Amma in za su iya, to fala ba asa, za su yi ainihin wato azumin su. An fahimta? Shi ne suka ce iza kana siyamu yujhiduhum wa yashuqqu alaihim al-mashaqqa, mashaqqatu shadid fi jami'i fusulis sana. Shi ma a duk lokacin shekaran gabaki ɗaya ba su da ainihin wani yanayin da za su yi yin azumi, to shikenan sai su sha azumi su kawai su dinga ainihin ciyarwa. Wa alaihim an yut'imu an kulli yawmin miskinan, su dinga ciyar da miskini a kullum. Wa qadru zalik, wa qaddara zalika bi nahwi sa'in aw nisfi sa'in aw muddi. Malamai sun kaddara wannan a ce ainihin kullum za a ciyar da miskini ne sa'i guda. Wasu suka ce nisfu sa, rabin sa'i, ma'ana mudu biyu kenan, mudu nabi biyu kenan, shine nisfu sa'i. Wasu ma suka sha a mudu guda kawai, mudu nabi ɗaya ya isa. Kaga maganganu guda uku. Ciyarwa sa'i guda shine mudu 4, ko kuma rabin sa'i shine mudu 2. Wasu suka ce a mudun nabi ɗaya kawai za a dinga kira a kullum a ba mutum. Ala khilafin fi zalik, a bisa saɓani akan wannan ɗin. Saboda me? Walam ya'ti min as-sunnah ma yadullu ala at-taqdir. A kai tsaye sunna ne bai iyakance ga abin da za a bayar ba na awu ɗin, amma dai sunna ya yarda ainihin a ciyar.